Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An sami asarar rayuka da kuma jikkata bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai a garin Magamar Jibiya, wurin da ake aikin haƙar zinare a jihar Katsina. Muna ɗauke da rahoto na musamman daga cikin asibitin da ya fi kowanne girma a yankin Tigray na Ethiopia, inda yaƙi daidaita, yayin da likitoci ke roƙon a kawo musu taimako. An yi gargaɗin cewa nau'in Omicron ba nau'i ba ne mara haɗari, yayin da tsarin kiwon lafiya a faɗin duniya ke ci gaba da fuskantar matsin lamba. Rahotanni daga jihar Katsina a Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a garin Magamar Jibiya, wurin aikin haƙar zinare. Mutane da dama ne aka bayyana cewa sun rasa rayukansu, wasu kuma suka samu raunuka, yayin da wasu kuma suka ɓace sanadiyar kai wannan hari. Ga ƙarin bayanin da Abdu Halilu ya aiko mana daga Abuja.
Wannan hari da 'yan bindiga suka kai sun kai shi ne a garin Magamar Jibiya da ke jihar Katsina da kimanin ƙarfe 9 na dare a daren Alhamis zuwa safiyar Juma'a, inda kuma akalla suka kashe mutum biyu, suka ƙona injinan da masu gina zinariya ko masu aikin zinariya ke amfani da su. Haka zalika suka ƙone rumfunan da suke amfani da su wajen kare rana. Wani da na tuntuɓa daga cikin wanda suke zaune a wannan yanki ya sanar min da cewa sun yi awon gaba da mace guda wadda take sayar musu da abinci da kuma wasu mata a garin na Jibiya. To sai dai hukumar 'yan sanda ta jihar ta Katsina ta sanar da cewa ba ta da wannan labari na cewa an yi awon gaba da mata, sai dai ta bincika nan gaba kamun ta tabbatar da sahihancin labarin. Masu sharhi kan lamuran tsaro na yau da kullum sun sanar da cewa su dai wannan 'yan bindiga suna kai irin wanga hare-hare ne na mai kan uwa da wabi a cikin ƙauyuka, ganin cewa kura ta kai bango game da hare-haren da dakarun Najeriya ke kai musu a maɓoyarsu. Wannan shi yasa bisa kan hanyar su suke kai hari ga waɗanda su gani ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To can kuma a Ethiopia, wasu likitoci a yankin Tigray na ƙasar sun nemi da a kai musu taimako nan take bayan da suka ikirarin cewa datse hanyar shigowar kaya da gwamnati ta yi na janyo ƙarin asarar rayuka. Dakarun gwamnati da kuma 'yan tawaye dai sun kwashe fiye da shekara guda suna yaƙi a yankin, amma gwamnati ta musanta cewa ta datse hanyar shigar kayan tallafi. An nuna a BBC shaidar mummunan yanayin da asibiti mafi girma a yankin Tigray ke ciki a Mekelle, inda ake da ƙarancin magunguna sosai. Wakiliyar BBC Catherine Nyaruhanga ta aiko mana da wannan rahoton da Ibrahim Isa ya fassara. Sai dai muna gargaɗin cewa wasu hotunan cikin rahoton ka iya tayar da hankali.
Babban asibitin Aidar mafi girma a yankin Tigray da yaƙi ya shafa, inda likitoci suka ce kashi 40 cikin 100 na yaran da ke zuwa nan suna fama da yunwa. Kumburin ƙafa wata alama mai tsanani ta rashin abinci mai gina jiki. BBC ta ɗauki wannan hoton musamman daga wannan asibitin a watan Nuwamba. Mun kare ma'aikatan don kare lafiyarsu. Wasu hotunan da za ku gani na iya tayar da hankali. Surafil ɗan wata 3 ne, amma nauyinsa bai kai na haihuwarsa ba. Nonon mahaifiyarsa ya kafe, iyayensa kuma ba sa iya saya masa madarar jarirai. Shekarun Mahidanya 4, karo na biyu kenan ana kwantar da shi asibiti a cikin wata 2 saboda tsananin rashin abinci mai gina jiki. A wancan lokacin wani ma'aikacin jinya ya nuna mana ragowar madarar jariran da ta rage, kwali 7 ne kawai waɗanda ba za su wuce fiye da makonni 3 ba. Ya ce yaran na zuwa neman magani, amma ba ma iya taimaka musu. Wannan abin damuwa ne. Yankin Tigray da ke arewacin Ethiopia ya kasance tsakiyar yaƙin basasar ƙasar tun fiye da shekara guda yanzu. An kai hare-hare ta sama a babban birnin yankin Mekelle. Yanzu rahoton likitoci daga asibitin Aidar ya zargi gwamnatin tarayya da hana kai kayan agaji tun watan Yuni, wanda ya haifar da mummunan ƙarancin abinci da kuma mace-mace. A cikin wata sanarwa, wani kakakin gwamnati ya shaidawa BBC, ba a saka wani takunkumi na da gangan a Tigray ba, an yi watsi baki ɗaya da duk wani rahoto da ke ta mayar da hankali akan yanki ko kuma rukunin ɗaiɗaikun mutane.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya na faɗi tashin kai kayan agaji zuwa arewacin Ethiopia, kuma kayan abincin da take da shi na ƙarewa.
WFP and our humanitarian partners
Hukumar samar da abinci ta duniya da kuma abokan aikinmu a ɓangaren jin ƙai na buƙatar dukkan ɓangarorin da ke rikici su amince da buɗe hanyoyin samar da kayan agaji ta yadda za mu iya samun shigowar kayayyaki ta cikin dukkanin hanyoyin shiga yankin Tigray, sannan mu samu damar shiga cikin al'ummomin sosai.
Sai dai da wuya ɓangarorin da ke rikici da juna a Ethiopia su hau teburin tattaunawa. Yara irin waɗannan ne kuma ke ci gaba da ɗanɗana kuɗar lamarin.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Taliban ta ƙara mika kokon barata na tallafin ƙasashen duniya yayin da mummunar ambaliyar ruwa da kuma dusar kankara ke ƙara taɓarɓara matsalolin ƙasar. Mataimakin Firaministan 'yan Taliban ya hakikance cewa a shirye Taliban take ta taimaka hukumomin agaji wajen aikin rarraba tallafin. Ya ƙara da cewa ya kamata ƙasashen duniya su saukar da nauyin da ya rataya a kansu ba tare da nuna son kai ga wani ɓangare na siyasa ba. Yawan manyan da ke fama da cutar mantuwa a faɗin duniya za su iya ninkawa har sau uku zuwa tsakiyar karnin da ake ciki, a cewar binciken da aka wallafa na mujallar lafiyar Birtaniya The Lancet. Mujallar ta ce cutar za ta fi karuwa ne a cikin tsofaffi da kuma a cikin masu yawan teɓa da masu shan taba da kuma masu cutar diabetes. An yi hasashen cewa za a sami karuwar yawan masu fama da cutar sosai a nahiyar Afirka da kuma yankin Gabas ta Tsakiya. Babban jami'in lafiyar al'umma na Afirka ya ce yanzu dokokin kulle masu tsanani ba su ba ne hanyoyin da za su fi dacewa wajen shawo kan cutar corona. Yana mai jinjina wa ƙasar Afirka ta Kudu bisa amfani da wata hanya a lokacin da take ƙoƙarin magance cutar da ta ɓarke a ƙasar a baya-bayan nan. Daga ƙarshen watan Nuwamba, Afirka ta Kudun ta sami ƙaruwar yawan waɗanda suka kamu da cutar coronar kusan lokacin da ta ja hankalin duniya game da nau'in na Omicron. Sannan aka sami sabbin yawan waɗanda suka kamu da cutar da ba a taɓa gani ba a tsakiyar watan Disamba kuma. Amma tuni sabbin waɗanda suke kamuwa da cutar ya yi ƙasa, kuma gwamnati ba ta ɗauki tsauraran matakan da ta ɗauka ba a lokacin da cutar ta ɓarke a baya, lamarin da ya nuna alamun cewa nau'in Omicron ɗin ba shi da tsanani. A yanzu dai daraktan cibiyar daƙile cututtuka ta Afirka ya ce kamata ya ƙasashe su kalli wasu matakai na shawo kan yaɗuwar ƙwayar cutar.
We are very encouraged with what we saw in South Africa during this period, where they looked at the data in terms of severity and they actually did what we have encouraged countries to do, to really say that the period where we were using lockdown as a tool, severe lockdown as a tool, so we should actually be looking how we use public and social measures more carefully and in a balanced way as the vaccination.
Mun samu ƙarfin gwiwa sosai game da abin da muka gani a Afirka ta Kudu a wannan lokacin, inda suka kalli bayanan masu cutar ta fuskar tsananinta, sannan suka yi abin da muka yi ta ƙarfafa wa ƙasashe gwiwar su yi. Lokacin sanya dokar kulle mai tsanani a matsayin hanyar shawo kan cutar ya wuce. Ya kamata mu riƙa la'akari da yanayin rayuwar jama'a a matakan da aka ɗauka na kare lafiyar mutane, yayin da ake ƙara yi wa mutane rigakafi.
To a waje guda kuma shugaban hukumar lafiya ta duniya ya yi gargaɗi game da bayyana Omicron ɗin a matsayin cuta mara tsanani, duk kuwa da cewa nau'in bai kai na Delta zafi ba. A wani jawabi da ya a Geneva, Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce tsarin kiwon lafiya a faɗin duniya na cikin matsin lamba sosai saboda ita.
While Omicron does appear
Yayin da Omicron ke nuna alamun baya da tsanani idan aka kwatanta shi da nau'in Delta, musamman ga waɗanda aka yi wa rigakafi, hakan baya nufin za a bayyana shi a matsayin marar tsanani kamar sauran nau'ukan da aka samu a baya. Omicron na kwantar da mutane a asibiti, sannan yana kashe mutane.
killing.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To an zaɓi 'yar wasan gudun nan ta Namibia Christine Mboma a matsayin gwarzuwar BBC a ɓangaren wasanni ta shekarar 2021, kuma ita ce mace ta farko da ta taɓa lashe wannan kyauta a tarihi. Ita ce kuma mace ta farko 'yar shekara 18 'yar Namibia da ta ci lambar yabo a gasar Olympic a lokacin da ta ɗauki lambar azurfa a tseren mita 200 da ke cike da fitattun 'yan wasan gudu a Tokyo a bara. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar rayu wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.